Ci gaban tarihin Abal Yazidul Bastami. Sai Abal Yazidul Bastami ya miƙe ya ce da wannan fasto, abu ɗaya da ba shi da na biyu shine Allah, qul huwallahu ahad. Abu biyu da ba su da na uku shine dare da yini. Abu uku da ba su da na huɗu, uzurkan Annabi Musa ga Khidir, inda Allah ya ba mu labarinsa a cikin Suratul Kahfi. Abu huɗu da ba su da na biyar su ne Attaura, Injila, Zabura, sai kuma Alkur'ani. Abu biyar da ba su da na shida su ne salloli biyar. Abu shida da ba su da na bakwai su ne kwanuka guda shida da Allah ya yi amfani da su wajen halittan sammai da ƙasai, inda Allah ke cewa: ولقد خلقنا السماوات والأرض وما بينهما في ستة أيام. Daga ƙarshe sai faston ya ce, dakata, a ƙarshen wannan aya me yasa Allah ya ce wa ma masana min lughub? Sai Abal Yazid al-Bastami ya ce saboda Yahudawa sun ce Allah ya halicci sammai da abin da ke tsakaninsa a cikin kwana 6, don haka a kwana na bakwai sai ya huta. Shine Allah ya ba su ansa da cewa wa ma masana min lughub. Sai Abal Yazid al-Bastami ya ci gaba da cewa abu bakwai da ba su da na takwas shine sammai bakwai. Abu guda takwas da ba su da na tara su ne mala'iku takwas masu riƙe da al'arshen Ubangiji ranar alkiyama. Faɗin Allah kenan, wa yahmilu arsha rabbika fawqahum yawma idhin thamaniya. Abu tara da ba su da na goma su ne mu'jiza tara, mu'jizozi tara wanda Allah ya ba mu Annabi Musa. Sai faston ya ce da shi, ambato musu in ji su. Abal Yazid Bastami ya ce na ɗaya akwai hannu wanda Allah ya ba Annabi Musa, idan ya sanya cikin hammatansa zai fito da haske. Na biyu akwai sanda. Na uku akwai tsagewar rafi. Na huɗu akwai fari. Na biyar akwai tufana. Na shida akwai fari da aka aiko ma mutanen Fir'auna da shi. Na bakwai akwai kwarkwata. Na takwas akwai kwaɗi. Na tara akwai jini. Abu 10 da ke fuskantar ƙari ayyukan alheri. Allah ke cewa man ja'a bil hasanati falahu ashru amsalha, har zuwa ƙarshen inda Allah ke cewa wallahu yudha'ifu liman yasha. Abu 11 da ba su da na 12, ‘yan uwan Annabi Yusuf, inda Allah ke cewa inni ra'aitu ahada ashara kawkaba. Abu 12 da ba su da na 13, mu'jizan Annabi Musa yayin da ya bugi teku ya dare gida 12, faɗin Allah kenan, wa idistasqa Musa liqaumihi, har zuwa ƙarshen aya. Abu 13 da ba su da na 14, ‘yan uwan Annabi Yusuf da baban shi da maman shi, inda Allah ke cewa inni ra'aitu ahada ashara kawkaba, ‘yan uwansa 11 kenan, wa shamsa wal qamara, da baban shi da maman shi sun zama 13 kenan. Abu guda huɗu da suka yi ma Allah magana kuma su ne sammai da kasai, inda Allah ke ce da mu faqadahunna sab'a samawati fi yawmaini wa awha fi kulli sama'in amraha, har zuwa gunda Allah ke cewa i'tiya taw'an aw karha, sai suka ba ma Allah ansa da cewa qalata atina ta'in. Abinda kuma yi numfashi kuma ba shi da rai shine asubahi, wasubhi idza tanaffas. Abinda kuma Allah ya halicce shi kuma ya girmama shi shine kaidin mata, inda Allah ke cewa inna kaida kunna azim. Abinda kuma Allah ya halicce shi kuma ya kyamace shi shine sautin jaki, inna ankaral aswati la sautul hamir. Wasu abubuwa ne Allah ya halitta su babu uba kuma babu uwa. Abu Yazid al-Bastami ya ba wa faston ansa ya ce da shi Annabi Adam, na biyu mala'iku, na uku ragon Annabi Ismail, na huɗu da kuma raƙuman Annabi Salih. Faston ya ƙara tambayan Abu Yazid al-Bastami su waye ne suka yi ƙarya kuma suka shiga aljanna. Shi Abu Yazid al-Bastami ya bashi ansa da cewa ‘yan uwan Annabi Yusuf. Daga ƙarshe Annabi Yusuf ya ce da su yaghfiru Allahu lakum wa huwa arhamur rahimin. Faston ya ce da Abal Yazidu su waye ne suka riga kowa amma suka shiga wuta?
Abal Yazid al-Bastami ya ce da shi, karanta faɗin Allah, wa qalat al-yahudu laysat an-nasara ala shay, wa qalat an-nasara laysat al-yahudu ala shay, wa hum yatluna al-kitab. To waɗannan su ne waɗanda suka riga kowa, amma daga ƙarshe suka shiga cikin wuta. Don haka jama'a, za mu dakata a nan, sai ku biyo mu a shirinmu na gaba domin ku ji cikamakon wannan tattaunawa tsakanin pastor da kuma Abul Yazid al-Bastami, saboda mu ji yadda suka kaya kuma da ƙarshe me ya faru. Idan wannan shine farkon zuwanka a cikin wannan shirin namu, don haka muna roƙonka ka mana subscribe da kuma like da kuma share. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.